Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarin Mai Sandar Girma kashi na 11. Yanzu sai ku biyo mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Numfashi na sauke na ce, "Ni dai ina jin tsoro, Aisha." Katse ni tai da cewa, "Wannan ita ce kawai mafitarki. Ki ki shirya ki fito, yanzun nan za mu zo." Kashe wayar muka yi a tare, na sake zaman dirshan har zuwa wani ɗan lokaci wayata ta ƙara dokawa, na ɗaga ta ce, "Na ɗauka za mu tarar da ke a waje." Miƙewa ne na ɗauki doguwar rigata na saka na fito a saɓule, na ɗauki wayata da jakata da wasu cikin kayana da na san ina so, saboda na riga na zaɓi duk abin da ƙaddara ta zo min da shi. Yau duk abin da zai faru sai dai ya faru. Amma ni ma na gama zaman gidan aiki, zaman hantara da kyara da wulaƙanci. A wannan rana na haƙiƙancewa kaina cewa a yau duk wanda ya nemi wani abu a gurina sai na bashi, in dai addata za ta tashi ta ci gaba da rayuwa a doron duniya. Madam ɗita tana sama na fito, na ci karo da Nazan yana sakkowa, yana ganina ya nufo ni da sauri yana faɗin, "Habibati, ina zaki?" Bai samu kallon tsiya a gurina ba balle na arziki. Na ƙetare shi na wuce na fito harabar gidan. Ina fitowa na hango wata zindimemiyar mota mai numfashi a gabana. Isa na yi gaban motar, Aisha ta buɗe min, na kalle ta, ta yi min murmushi tare da rungume ni ta ce, "Wow Habi, ke kadara ce mai tsada." Yaƙe na na shiga bayan motar. Saurayin Aisha Jabir sai kallo na yake, na ce masa sannu, da ƙyar ya iya amsawa, idonsa na kaina. Aisha ta ce, "Ya ka ga bebin? Na faɗa maka babban kaya ne, ba matar talaka ba ce." Ajiyar numfashi ya ce, "Mu je dai tukunna, ina jin tsoron jizgin Tahir. Duk yadda kike tunanin mutum mai izza, Tahir ya wuce nan. Sannan shi a tsarinsa baya ɓara budurwa fa." Gabana dokawa yake saboda jin hirar tasu da nake duk a kaina ne. Haka har muka isa airport suna ta hirar su duk akan abokin nasa, ni dai bana sanya musu baki saboda ni ba ma'abociyar shiga abin da babu ruwana ba ce. Mun ɗan jima a airport ɗin kafin fasinjan su fara fitowa, na zuba musu ido ina kallon su har suka kusa ƙarewa, sannan na ga wani matashin saurayi mai cikar zatin halitta. Giant kyakkyawa wankan tarwaɗa ya fara saukowa riƙe da ƙyar ƙaramar akwati a hannunsa. Zuba masa ido ne ina kallonsa, shi ma idonsa a kaina yake duk da bana fahimtar hakan saboda baƙin gilas ɗin idonsa. Jabir na ga ya nufe shi da sauri, sun runguma juna tare da yin kisin kuncin junansu, suka yi wa juna murmushi. Aisha ta miƙa hannu domin karɓar jakar hannunsa, amma sai ya janye tare da ɗaga mata hannu alamar jinjina, ya miƙa wa Jabir ya karɓa. Sannan suka iso gurin motar, ni dai ina ta kallon su cike da sha'awa da kuma faɗuwar gaban da na rasa dalilinta. Buɗe masa gaban motar Jabir ya shiga, sannan shi ma ya shiga. Aisha ta taɓa ni, na yi firgigit daga duniyar tunanin da na lula daidai lokacin da wayata ta ɗauki ruri. Muka shiga motar lokaci ɗaya da Aisha, sannan na danna pick na fara magana da cewa, "Baba, me kuma ya faru?" Katse ni yayi da cewa, "Saura awa 6 uwarki ta karci ƙasa bisa sakacinki. Idan ta mutu ke ce da asara, sannan ta ce na sanar da ke in dai baki samo kuɗin da kika ceto rayuwarta ba cikin sa'o'in nan da suka rage, nononta da kika sha bata yafe miki ba." Wani mugun shock na ji tare da zufa sun fara keto min, a hankali nake furta, "Allahumma la sahala." Har zuwa ta ni kaɗai na san irin zugin zucin da nake fuskanta a daidai wannan lokaci. Rintsa idona ne na ɗora kaina saman bayan kujerar, ina jin wani zazzaɓi mai dafa ƙashi yana sauko min, ban san ina muka nufa ba sai da aka tsaya suka fita gaba ɗayansu. Wannan baƙon ya cire gilas ɗin idonsa ya sauke ƙananan limsassun idanunsa a kaina kamar mai nazarin wani abu game da ni. Aisha ce ta jawo ni ta ce, "Tashi mu je mu ci abinci mu wuce gida, na ga kamar na takura miki ko?" Haɗiye wani abu ne mai nauyi sannan na zuro kyakkyawar ƙafa ta ƙasa na sauke ta na miƙe, baƙon ya bi ni da kallo tun daga sama har ƙasa. Ya girgiza kai kawai ya yi gaba, Jabir ya bi bayansa, mu ma muka rufa musu baya. Sun ɗan yi gaishe-gaishensu, ni dai ko kalma ɗaya bata shiga tsakaninmu da shi ba har muka isa gurin cin abincin. Suka yi oda, kowa ya zaɓi abin da yake so, ni kuwa lokacin da aka miƙo min menu ɗin, girgiza kai ne kawai na kalli Aisha, hawayen da nake ta ƙoƙarin shanyewa suka zubo min karab, idanuna ya faɗa cikin na baƙon. Ya lumshe idonsa tare da sake buɗewa a kaina, muka sake haɗa ido.
Ƙasa na yi da kaina saboda wani yanayi da nake ji game da bakon. Aisha ce ta yi min tik na abincin da zan ci aka kawo. Kowa yana cin abincinsa, ni kam juya cokali kawai nake lokaci zuwa lokaci ina share hawayen idona da ban san a fahimta. Jabir ne da Aisha suke sako ni cikin hirarsu, ni dai sai dai na kalle su kawai na yi yaƙi. Suna hirar ne su biyu, bakon hankalinsa na kaina, ni kuma hankalina yana Naija. Miƙewa ne na canza guri saboda hayaniyar tasu ciwon kai take sanya ni. Zama ne na haɗa kaina da tebul ɗin ina rera kukana mai tsuma zuciya. Ban san sanda suka gama ba sai ji ne an taɓa ni ta baya, na juyo a hankali. Sai na ga baƙon nan ne na Jabir, na janye a hankali tare da saurin share hawayena. Na ɗauki jakata na ce, ban san kun gama ba, mu je. Bai tafi ba kuma bai tsaya ya bani hanya ba, sai ma ƙoƙarin riƙo hannuna da yake yi ina janyewa. A hankali ya matso gabana, ƙamshin turarensa ya daki zuciyata sosai. Kamo ni ya zaunar da ni a kujerar da ke bayana, shi ma ya zauna, idanunsa na kaina musamman ƙirjina. Motsa bakinsa ya yi a hankali ya ce, Aisha da Jabir sun faɗa min matsalarki, na tausaya miki sosai. Amma wannan ba abin damuwa ba ne, kawai ina ganin ki zo mu je gidana ki taya ni rayuwa na sati ɗaya. In kin yarda ki bani account details na banki na tura masa kuɗin. Wannan shi ne ƙara ƙaƙa-ƙaƙa, jikina ya yi mugun sanyi, zuciyata ta karye, wasu hawaye haɗe da ajiyar zuciya suka ƙwace min a tare da buɗe idona akan fuskarsa da take ɗaure tamau kamar baya dariya ya ce, A'a kin ga ba fa dole zan miki ba, saboda sana'ar ki ce, don ma kin samu na taya shine zaki kama min kuka. Baiwar Allah riƙe kayanki, wannan abu da yawa a gari, irin ku suna da yawa, yanzu ma idan na ga dama sai a nemo min wasu. Kawai don kin ɗan burge ni ne shi ya sa ma na so haɗa alaƙa da ki. Miƙewa ya juya zai tafi, ne saurin riƙe hannunsa cikin sallamawa komai na ce, Ka yi haƙuri don Allah, na gode, na yarda wallahi, hakan ma ka taimake ni. Yanda nake kukan ne ya sa shi sake zama ya ce, Ba na son kuka baby, kin kawo motion an karɓa, so ya kamata ki fara ririta ni tun yanzu. Ƙasa na yi da kaina cikin alamun kunya, ya yi murmushin da ya sanya ni ɗagowa, ya ɗaga min gira ya ce min, Ina son karuwa mai kunya. Wannan kalma ta ragargaji lakar jikina. Amma ba ni da yanda zan yi, hakanan na haɗiye damuwata. Ya matso ya saita bakina da nasa, ya sauke min wani hot kiss da ya taɓa jijiyoyin jikina. Matsowa ya ɗago ni ya ce, Ina kike son mu je mu kwana? A matse nake wallahi. Numfashi na furzar mai cike da tsoro na ce, Otel. Mamaki ne ya kama shi na yanda ya ji muryata na rawa, bai dai ce komai ba, ya miƙe ya ɗago ni ya haɗa ni da jikinsa ya ce, Lokaci na ƙara tafiya, na san yanzu bai fi awa 5 ya rage mahaifiyarki ba. A haka muka tafi, ni dai gani nake kamar kowa kallo na yake yi, duk na tsargu, shi kam ko a jikinsa. Aisha ce ta riƙo hannuna lokacin da za mu wuce, ta buɗe jakarta ta ɗauko min wani magani ta bani ta ce, Kafin komai ya wakana ki haɗiyi wannan ƙwayoyin, za su riƙe ki daga ɗaukar ciki saboda tsaro. Girgiza mata kai ne da yanayin tausayawa kai. Ta lura da yanayina ta share min hawaye ta ce, Tahir baya son kuka a gurin mace, za ki ɓata rawarki da tsalle. Saurin share hawaye na ne daidai lokacin da ya isa jikin motar ya shiga, idansa yana kaina. Ni ma na shiga, ya ja mu da gudu muka fice daga harabar Beachwood Park ɗin. Tunda muka taho babu wanda ya ce wani ƙala har muka isa harabar wani babban otal ya yi fakin ya fita. Na ci gaba da kallon gurin ina sharar hawaye lokaci zuwa lokaci, ban san lokacin da ya dawo ba sai ji ne ya ce, Kin ga dalla malama, ba fa dole na yi miki ba, taimakon ki zan yi. Idan ba ki so ki je kawai na nemi wata. Saurin share hawaye na ne na fito na ce, zuciyata ce ta kasa jurewa, ban san sanda hawayen yake zubo min ba. Yau ni ce na amince da namiji zan aikata abin da na fi tsana a rayuwata da shi. Wata dariya yi da ta firgita ni, ya kamo hannuna ya ce, Wannan tatsuniyar taki ba ta da guri a gurina, ki adana ta ki yi wa wani. Dama kowace karuwa abin da take faɗa kenan idan ta samu gara ta wanke shi, don haka ni ba gara ba ne. Na san mata kala-kala har da fararen fata. Yana faɗin haka ya fige ni muka shiga cikin otal ɗin, ya hau da ni lifta sannan ya buɗe wani ɗaki ya shigar da ni. Ya zaunar da ni akan wata kujera ya fara rage kayansa, kaina yana ƙasa ina ta ƙoƙarin haɗiye kukana. Ya matso gabana ya ce min, Kalla. Ɗagowa ne gabana ya wata muguwar faɗuwa saboda ganinsa a tuɓe daga shi sai boxer.
Na yi saurin rintsa idona, inda a lokacin ka taɓa ƙirjina za ka ji yadda zuciyata take tsalle tana ƙoƙarin fasa ƙirjina ta fito. Ganin na yi ƙasa ne ya ba shi damar ɗago ni, ya sanya hannunsa ya zuge zip ɗin rigata. Ya sauke ta ƙasa, ya rage daga ni sai sirikwata ɗin wandon jikina da wata rigar bes mara hannu. Wata iska ya furzas a bakinsa, ya ɗora hannunsa a saitin gabana. Ne saurin ƙara ƙanƙama idona, jikina yana rawa, ya zuba min ido kawai ya fara abin da yake yi. Yana ƙara ƙare min kallo, ya jima yana kallo na kafin ya koma ya zauna ya ce, "Ki nutsu ki bani account detail na babanki, ban son wannan rawar jikin ta munafurci." Jin ya ambaci account details sai na fara dubawa a hankali na karanto masa, ya sa ya sanya kuɗin suka shiga 500,000 cas, sannan ya ajiye wayar ya taso ya dawo baya ya rungume ni, ya saƙalo ƙasan cibiyata da hannunsa yana sauke wani numfashi yana murmushi. Cikin ƙarfin hali da sallamawa farin cikin duniya na sakar masa jiki sosai, zuciyata na kuka, jikina na rawa saboda rashin sabo. A haka ya yi nasarar raba ni da komai na jikina. Ya sanya bakinsa a saman na shanuna, na ƙanƙama idona saboda azabar da na fara ɗanɗana tun daga matakin farko. Shi kuwa duk ya susuce, sai shafo axe ɗina yake yana furzar da numfashi na kiɗima. Yana jin yadda jikina ya ɗauki zafi, a zahiri zafin na zazzaɓi ne, amma shi kuma tunaninsa yana ba shi ɗumin ni'ima ne. Haka ya ringa yamutsa ni yana wasa da gabana, ina jin zafi ta sama da ƙasa amma ban isa na hana ba. Babban abin da ya firgita ni da kai Tahir, halittar jikinka ta ƙarfi ko manka a murɗe, ka sani ba sai na faɗa maka ba. Na kwashi azaba a wannan dare da ya zame min baƙin dare mafi muni a rayuwata. Daren da na yi asarar wani ɓangare mai mahimmanci a jikina, daren da ya zamo masomi kuma mafarin lalacewata. A wannan dare abubuwa da dama sun faru wanda suka sabbaba min tsanarka a zuciyata, saboda ƙwarai ka nuna min rashin imani da tausayi Tahir. Baka bi ni a hankali ba, duk da a karon farko da ka sanya antinarka cikin headquarter ta, ka ji cewa ni ɗin ba a riga an yi disbajin ɗina ba. Na yi tunanin lokacin da na ƙanƙame ka, numfashina yana ƙoƙarin barin jikina. Za ka saurara min, amma maimakon haka sai na ga ka ƙara ware ƙwanji ka ci gaba da caccaka ta. Wanda har wannan shigar burgun shahon da ka yi min ta sabbaba min ƙaruwar da gani har kai ba mu san da ita ba. Hakanan kai ta sukuwa a kaina tsayin dare guda, baka taɓa kawowa a ranka bari na tausaya wa baiwar Allah nan ba. Taƙamar ka kuɗi ka biya, ni kuma ba zan iya cewa da kai a'a ba, saboda a hakan ma gani nake taimako na kai. Ni dai ban sanya wasan ya ƙare ba sai farkawa ne na ganna a asibiti. Aisha na jinyata. Lokacin da na farka na yi nadamar abubuwa da dama, ciki har da saninka da ni. Har ƙaddarar tursasawar mijin mahaifiyata da nake ɗauka matsayin mahaifi, tunda duniya bata san wani ubana bayan shi ba. Na yi kuka mara iyaka ina tambayar kaina, yanzu shi kenan na rasa haiman ɗin budurcina, ka raba ni da shi saboda kuɗi. Idan na tuna hakan nakan yi kuka kamar rayuwata za ta ƙare. Tun daga wannan ranar na ciwa kaina buri da alwashin ba zan taɓa son wani ɗa namiji ba, balle na ji ina burin aurensa. Ya jefa ni da ‘ya'yana a irin halin da papa ya jefa mu ni da ‘yan uwana. Tashir, ka sha ganina ina kuka duk lokacin da ka neme ni. Ba wai kukan rashin sabo ba ne, a'a, cikin sati 2n da muka yi tare da kai dole wahala ta sa na saba da jarabarka. A bar bugawa a mujalla, a siyarce ko a tarihi ina jin labarin jarababbun maza, amma ban taɓa tunanin akwai irin ka ba, wanda idan ka kama mace kake mata cin ƙoshi ba kamar kai. Ina yin kuka ne saboda baƙin cikin papa, ashe ba don mahaifiyata ya sa ni sallama maka abin da na daɗe ina tattali ba, a'a, kawai saboda karuwarsa ne Giris. Ita ce ta je ta yi sata aka kama ta, yake son ya yo belinta, ya sa ni fansar da budurcina saboda a cece ta. A lokacin ina ta gwada wayar Adda ba ta shiga, ashe ya yi tunanin zan kira shi ne ya ɗauke wayar. Kwana 2 bayan tura kuɗin nan muka yi waya da shi, na yi tunanin zai tambaye ni ya aka yi na samu kuɗin, a'a. Shi kan ba damuwarsa ba ce, damuwarsa kawai Anita ki ringa dafa ruwan zafi da gishiri kina shiga ciki, saboda rashin sabo a hankali za ki saba. Ai dama mace sai da namiji, ke dai kike kula da kanki, ki nemi magunguna masu kyau kina amfani da su. Waɗannan kalamai suna girgiza duniyata da tunanina, har ce min yake na saki jikina na ji daɗina. Shi ne yake ba ni shawarar kada na yarda namiji ya kusance ni ba kondom.
Tahir, in taƙaice maka zance, bayan ni ya baza Aisha da Fatima ƙannena ƙasashen duniya yawon karuwanci, don na san ƙarshen dai alewa ƙasa ce. Sannan a ƙarshen ƙarshe baƙin cikin halin da muke ciki da labarin wannan liƙaƙƙen cikin da ka liƙa mu ya sa zuciyar Adda ta bugawa ta mutu ta bar mu cikin ha'ula'i. Tahir, Adda ta mutu bata haɗa ni da mahaifina ba, duk da har yanzu ban san a duniyar da yake ba, amma wasu sun ce suna ganin shi a talabijin. Ita ma Adda ta sha faɗa min ta sha ganin sa a TV. Yanzu ya za a ya yarda ni ba jinin wannan kafirin ba ce, ya karɓe ni a matsayin ‘yarsa? Wannan shi ne abin da na sani game da ni Tahir. Na yi mu'amala da maza da dama, amma ban taɓa haɗuwa da namijin da yake wahalar da ni kamar ka ba Tahir. Don Allah ka mayar da ni ƙasata, ka raba ni da cikin nan. Rufe mata baki yana girgiza kai, labarinta ya taɓa masa zuciya, tausayinta ya ninku a zuciyarsa. Ya miƙe a hankali ya ce, ki yi haƙuri Habi, ko me kike so zan iya miki, amma ban da zubar da cikin nan, wallahi tallahi ina son cikina. Ki yi haƙuri ki haifa min abuna, mu yi aure mu raini ɗanmu. Sauka ya haɗo mata abinci ya kawo mata, yana zuwa ya tarar ta haɗe kai da gwiwa tana kukanta mai dafa zuciya. Ajiye kayan yayi, ya matsa gabanta ya tallafo ta yana shafa cikinta, yana jin yadda bebin cikinta mai wata 6 yake ta motsi, ya yi murmushi ya ce, bebi na yana da lafiya kamar ni. Ita dai bata iya ce masa komai ba, sai zamewa da ta yi a jikinsa ta koma ta kwanta tana ajiyar zuciya. Ɗago ta ya ce, ba za ki bar min bebi da yunwa ba. Jiya baki ci abinci ba, yau ma ki zauna da yunwa? A'a, ba zai yiwu ba. Ki yi haƙuri ki bar min komai, insha Allah komai ya kusan zuwa ƙarshe. Ni dai burina kada ki juya min baya, ki bani haɗin kai, za mu kai inda muke so mu kai. Yanzu dai waye ya faɗa wa Adda kina da ciki? Ɗagowa tai suka haɗa ido, ya yi mata murmushi ya ce, ina son sani saboda mu san matakin ɗauka, ko da yake yanzu ma ba wannan ne a gabanmu ba. Ita dai bata ƙara cewa da shi komai ba, ta koma ta kwanta, ya sake ɗago ta ya ringa ba ta tiɗin tana sha. Sai da ta sha sosai sannan ya bar ta ta kwanta, bacci ya ɗauke ta. Sai da suka ƙara kwana sannan suka koma gidansa. Duk yanda ya so su ci gaba da mu'amala fafur taƙi, sai ma kuka da take yi masa. To shi ma yanzu tausayinta ya danna sha'awarta, shi yasa baya yi mata dole kamar yadda ya saba. Binta yake a hankali har ya gama yi mata cuku-cukun komawarsu. Ko sallama ba su yi da Aisha ba suka ɗauki hanyar Naija, ko da suka isa bai kai ta gidansu ba, kuma bai bar ta ta je gida ba, gidansa ya sauke ta, amma sun sha fama kafin ta yarda akan za ta kwana a gidan, da yake dare ne washe gari za ta tafi. Shi ma a nan ya kwana tare da ita, da safe gari na wayewa ya sa aka kawo masa mota cikin sirri daga gidansu, ya ɗauke ta suka nufi Gombe. Suna tafe duk inda ya ga wani abu sai ya tsaya ya siya mata. Kallonsa kawai take tana hawaye, zuciyarta tana mata ƙuna, tana tuna yanzu shikenan idan ta je gidansu ba za ta tarar da addarta ba. Mamaki ya cika ta da ganin yadda yake bin lungu da saƙo har suka iso unguwarsu. Ya yi fakin a jikin gidan Faffa, ya juyo ya kalle ta, ita ma shi take kallo, ya yi murmushi ya ce, kin yi mamaki ko? Lumshe idonta ta ya ce, bai kamata ki yi mamaki ba Habiba. Maso ɗan tsuntsu shine yake bin sa da jifa. Fita mu shiga cikin gidan a yi duk wacce za a yi. Ƙasa ta da kanta tana shafa cikinta, ya ɗora hannunsa a kan cikinta ya ce, ba za ki yi da na sani ba in dai a kan cikin nan ne, mu je ki huta, bebi na ya huta. Buɗe mata ƙofar ya yi suka fito, tana ɗaga mayafinta saboda tsoron kada ya manne a jikinta cikinta ya fito. Mamaki ne ya kama ta ganin yadda aka gyara gidan kamar ba gidansu na ƙasa ba. Shi ne ya yi mata jagora har cikin gidan, sai ya zamana kamar ita ce baƙuwar. Suna shiga Faffa yana fitowa daga ɗakin matarsa Grace. Ya tsaya cak yana kallon su, ita ma tsayawa ta tana masa kallo biyu na mamakin ƙibar da yi da kuma ganin wata matar ba addanta ba. Ta biyo bayansa, sai kuma na tsantsar tsanarsa da takaici haɗi da baƙin cikin biyayyar da mahaifiyarta ta ringa tirsasa ta ta yi masa a baya, yanzu ga abin da baƙar biyayyarta ta ja mata. To, masu sauraro, nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Amma idan ya kasance ke ko kai baƙo ne a wannan tashar tamu, ina godiya masu sauraro.